Shin wane ne ya ƙirƙiri kalmar Web3 wacce har a yau muke amfani da ita? Kalmar ta samo asali ne a shekara ta 2014 a lokacin da Gavin Wood ya yi amfani da ita wajen bayyana sabon nau'in kuɗi na intanet ko kuma sabon tsarin intanet wanda yake dogaro da blockchain. A ganinsa, Web3 ita ce intanet wacce take taimakawa wajen dogaro da manyan kamfanoni kaɗai, sannan take taimakawa masu amfani da ita wajen mallakar ƙadarori na intanet, sannan ta sauƙaƙa aikace-aikacen bankuna na baɗini, wato blockchain da kuma smart contract. Daga baya kalmar ta zama sananniya a masana'antun blockchain baki ɗaya, inda har wa yau mutane da dama suke amfani da ita. Daga shekara ta 2017 Web3 ta fara bunƙasa sosai, inda suka fara ƙirƙirar wallet da kuma exchangeoji daban-daban, haɗe da NFTs da kuma blockchain games, abubuwa mabambanta. Shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2022 shine lokacin da aka fi jin kalmar Web3 a bakin mutane. Dalilin shi sun haɗa da samar da sabbin ƙirƙire-ƙirƙire wanda suka haɗa da DeFi boom, inda mutane suka fara aro kuɗi kuma ana ba su lamuni, sannan suke musayar cryptocurrencies, da kuma NFT booms, inda suka riƙa sayar da hotuna, waƙoƙi, tikiti tare da coins na fasahar digital. Har wa yau, Web3 gaming yana daga cikin abin da suka taimaka wurin ƙara haɓaka sunan Web3, inda sabbin wasanni suka fara baiwa 'yan wasa damar mallakar wasu ƙadarori cikin wasa ta hanyar blockchain. Misali, a lokacin da ake buga ƙwallo ta intanet, wani yakan sayi 'yan wasa ya zuba musu kuɗi ya haɓaka kariyarsu, wanda daga baya zai iya sayar da su ga wani ɗan wasan wanda yake amfani. Manufofi da yawa na ƙirƙirar Web3 sun haɗa da haɓaka tsarin intanet gaba ɗaya, inda suke ƙoƙarin bayar da dama ga masu amfani su yi iko da bayanansu su kaɗai, sannan ƙadarorin dijital suna ƙarƙashin kulawar masu su ne kaɗai. Daga nan babu wani kamfani wanda yake da cikakken iko akan kayan da ka mallaka.